Wannan matashi dai, wato Abba Barakita, ya rasa ransa ne asibitin ƙwararru na Murtala yayin da yake ƙarƙashin kulawar jami'an 'yan sanda, bayan da suka kama shi bisa zargin yin fashi da makami akan titin gidan gwamnatin jihar Kano, lamarin da ya janyo wasu matasa suka yi masa lagalaga. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kuma wanda ya fito ya jagoranci wannan fashin na kan titin State Road shine mai suna Abba Bala Burakita, wanda jami'an 'yan sanda suka tafi suka tattare suka rufe ko'ina, wanda kuma aka kai ga kama shi wannan matashi wanda yake da suna Abba Bala Burakita, amma an fi saninsa da Burakita ɗin, wanda kuma dama akwai laifuka da yawa, akwai ƙorafi a gaban 'yan sanda a kansa na fashi da makami. Haka zalika kuma daidai lokacin an tare ko ina an kama su daidai lokacin da mugun raunuka a jikinsa bayan faɗa da suka yi da wasu ɓangare na gungun 'yan daba ɗin. Haka zalika kuma bayan an kama shi a unguwar Ɗorayi, an kama mutane biyu wanda su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tada fitina aka fito wannan fashi a unguwar Ɗorayi. Burakita an ɗauke shi an garzaya da shi asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa fa ya rasu lokacin da ake yunƙurin ceto shi.
Kwa watannin baya an zargi Burakita da yawan jagoranta faɗace-faɗacen daba, har ma 'yan sanda suka bayyana sunansa a cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Kuma daga bisani ya mika kansa yana mai cewa ya yi saranda, amma daga baya ya kuma sake komawa ruwa. Alhaji Aminu Mansur Dan Handil, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a nan jihar Kano, ya gargaɗi matasa da su guji jefa kansu cikin harkokin sara suka.
Ina jin hankali ga matasanmu da suke unguwannin ƙwarai birnin Kano daban-daban, musamman na unguwar Ɗorayi da Ja'in. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Wannan fa kisan kai da aka yi Burakita ba hukuma ce ta kashe shi ba, a'a, mutan gari ne suka yi kundin bala suka yi kansa, domin inda suka ga yana caka mutane wuƙa, matan aure da masu ciki da masu tafiya a hanya da almajirai, yana ƙwace musu dukiyarsu. Daga nan mutane suka yi kukan kura, suka yi shahada, suka kama shi kuma suka ɗau mataki da kansu da hannunsu. Saboda haka gani ga ne ya ishi wani tsoron Allah. Dukkanin mutumin da bai ji bari ba zai juho.
Amir Dan Handil ya kuma yi kira ga al'umma da su ƙara tashi tsaye wajen yaƙi da 'yan daba a birnin Kano, tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Aminu Abdu Baka Noma, Freedom Radio.